Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
فصل. ومما يجب على المتكلم فيما يجوز على النبي صلى الله عليه وسلم وما لا يجوز.
Wannan fasalin yana magana ne a cikin hukuncin mimma yajibu alal mutakallimi, abin da ya wajaba akan mai magana, fi ma yajuzu alal nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin al'amuran da suka halatta ga annabi mai tsira na wancin Allah, wa ma la yajuzu, da wanda ba su halatta a haƙƙinsa ba.
والذاكر من حالاته.
Da kuma mai magana bayani a cikin halayen annabi alaihi salamu na wato yutumu, maraici da shidda da ya gamu da ita, da muƙasat na miƙiya, da irin karan batta da aka yi a yaƙe-yaƙe, da fama da ya da munafukai sallallahu sallama. To wani zai ambaci wa'annan sai ce ma qaddamnahu fil fasl wala haza, abinda muka gabatar ne a cikin fasali gabanin wannan.
قدمناه على طريق المذاكرة والتعليم.
Wato abu sa tafarkin muzakara ta ilimi wata alimu da koyarwa, shi ma sai a wannan ake buƙata.
أن يلتزم في كلامه عند ذكره.
To wannan shine ma ya jibu din, shine an yaltazima, ya lazamta a cikin zancensa inda zikirhi sallallahu alaihi wasallam, wajen ambatansa mai tsira da amincin Allah,
وذكر تلك الأحوال.
Da kuma ambatan wannan halayen da aka faɗa. To abin da yake zama wajibi, wato ya lazamce masa, shine alwajiba min tawqirihi, wajibi na jin nauyin annabi alaihi salam, wata azimihi, da girmama shi.
ويراقب حال لسانه.
Ya kuma kula da halin harshensa. Wala yuhmiluhu, kada ya sakaci a harshen ma in yana maganar kai ya wasa da harshen nasa, ya sakaci, baya masalin zami, yana lura da me yake faɗa.
وتظهر عليه علامات الأدب
Inda zikirihi, yawa alamar ladabi ta bayyana a gare shi inda zikirihi, yayin ambatar sunan annabi alaihi salam.
فإذا ذكر ما
Ma qasahu.
قال ساهو.
Ma qasahu min shada'idi, idan ya ambaci irin wahalhalun da annabi alaihi salam ya sha, lahil ishfaqu, to wanda yake karanta sai an gani a fuskarsa tausayi ya kama shi, wal irtimad, da kuma shiga damuwa, kala sai an ji shi ya damu,
قاساه ظهر عليه والغيظ
da kuma fushi ala aduwihi, a bisa makiyan annabi alaihi salam.
ومودة
Tatal fida'ilin nabi sallallahu alaihi wasallama law qadara alaihi, zai yi burin ya ce shi ma ya fanshi annabi alaihi salam, yana gurin ya maganin su, shi ya kare duk abin da zai samu annabi alaihi same shi da yana da iko.
والنصرة.
Da kuma taimakonsa.
لو
Amkanatu, da dama ta samu.
Duk wanda yake karanta sai yana jin a ransa zai fanshi Annabi alaihi salam, ya shiga damuwa, sannan ya dinga jin haushin muƙiyan, kuma tausayin annaba sai kama shi, sai ya haƙuri saboda al'ummar duk wannan abin ya same shi, da kuma isar da saƙon Allah bayan da zai iya fasa. Akwai wani bawan Allah da aka yi shi ya taɓa zama a nan Kano ya yi aiki, balarabe ne, mutumin ɗa'ifa ne. Wato sai yake ga su malam tara a tamma muna magana tana da ce kaga mutumin nan in ana cikin hira da shi sai shiru, bai fiye wa magana ba, lokaci kawai sai fashe da kuka. Shi mene ne? Ya ce wallahi abin da yake damuna tarihi na. Ya ce kakanninmu mutanen su suka yi wa annabi wannan jifan, mu duk a musulunci muke, amma in mun tuna wannan ba ma iya komai, baƙin ciki. Har izo garin na ya gama aikinsa ba shi da walwala. Ya ce baya kullum in ya tuna wannan sai fita ga hayyacinsa. Sai za ka tuna abin da safi annabi, to haka ake so ka dinga ji damuwa, ba a mai da shi abin nishaɗi ba.
Wa iza akhadha fi abwab al-ismati,
Hakanan idan ya roƙe, idan ya shiga cikin babin isma, har wanda aka kare shi cewa ba zai yi ba alayhi salam,
wa takallama ala ma
majari a amalihi, kuma yayi magana akan majari a amalihi, abubuwan da suka shafi ayyukan Annabi alayhi salam, wa qawalihi, da kuma maganganunsa sallallahu alaihi wasallama, taharra a hasanar lafazi, to sai wato kirdaji wato mafi kyan lafazi, wa adabul ibarati, da kuma ibara wacce take mai cike da ladabi, ma amkanahu, duk inda dama sa ta samu gwargwadon abin da zai iya. Inda zai magana to sai ya zaɓi kalmomi masu lafazin masu kyau, kuma ibarar jumlar ta zama mai ladabi ce. Bashi a zalika, wanda suke ko marasa kyau kamar sakin baki sakin baki, to sai ya nisance su. Minal ibarati ma ya qabuhu, sai ya kaurace wa ibara lafazin da yake mummuna, ka lafazin jahali, kamar kalmar jahalu. Duk inda mutum zai faɗa magana Annabi sai ka saka wannan kalmar tare da Annabi alaihi salam. Wal kazubu, da kuma magana kazubu, ƙarya, kai hada da ita. Wal ma'asiyatu, kuma haka kalmar ma'asiya, dai zai magana to kar ya faɗi wannan.
Za ta kallama fi aqwalil
Yawa, amma ana son mu dan fahimta, ba ana nufin in zaka faɗi kamar abin da wa'in suka faɗa ba. Wannan tunda hikaya zaka yi dole ka faɗa, kamar yadda Akhnas ibn Sharik ya tambayi Abu Jahal ya ce aka birni a Muhammadun sadiqun am kazibun, to ba irin wannan ba, wannan maganarsa ce. Sai ai to kai kuma zaka fassara da Hausa ba dama ka fassara ta da waccan kalmar. To amma nan abin da yake nufi, in ka zo maganganun da suka shafi Annabi alaihi salamu na abin da suka halatta gare shi na ba su halatta gare shi ba, to sai ka kiyaye ladabi, amma zai faɗi abin da yake nufi.
To fa iza takallama fi aqwali,
Idan yayi magana a cikin abin da ya shafi zantuttuka na Annabi alaihi salamu, kala sai ya ce hal yajuzu alaihi al-khulfu fil qawli, abin da zai faɗa kenan, hal yajuzu alaihi al-khulfu fil aqwali, shin ya halatta gare shi a samu saɓani a magana, wato kamar tuntube na harshe. Amma ba dama a ce hal yajuzu alaihi al-kazibu, ka kiyaye wannan, shi yake nufi. Wal ikhbari, da kuma ya ba da labari bi khilafi ma waqa'a, sabanin abin da ya afku sahawan aw galadan, shi ma ba za ka faɗi wancan ba ka ce wato kazib ma waqa sahawan aw galadan,
wa nahawu min al-ibarati,
da makamancinsa daga wato jumla.
Wa yatajannabu lafzatu
Tal kazibu jumlatan wahida, wannan kalmar kazibu daga baki ɗayanta kar a ji ta shigo a duk inda zai maganar Annabi alayhi salam.
Wa idza takallama ala
Alal ilmi, idan kuma ya tashi magana Akan annabi alaihi akan iliminsa.
Qala.
Sai dai ya ce Allah ya alama illa ma ullima, shin ya halitta a ce bai san abu ba sai iya wanda aka sanar da shi?
hal yajuzu
Amma ba dai ce jahila illa ma ulima ba, ma ullima ba. A'a, Allah ya alama illa ma ullima, ya zo bai wato bai sani ba sai abin da aka yi mar wahayi.
Wa hal yumkinu alla yakuna
indahu ilmun bi ba'd al-ashiya'i hatta yuha ilaihi. Sai dai ka tambaye wani har yunkinu zai yiwu Allah ya kunahu indahu ilmun, ya zama tare da shi babu ilimi min ba'd al-ashiya na sassan abubuwa na yau da gobe na rayuwa ko suke faruwa, hatta yuha ilaihi, har sai an masa wahayi.
Wala yaqulu
bi jahalin, ba zai sha bi jahalin ba, hal jahila kaza ba wannan luqabihi lafazi, saboda munin lafazin, wa basha'atihi, da rashin kyansa.
Wa iza takallama fil af'ali,
idan kuma ya magana a cikin ayyuka da ake aiwatarwa da gabbai, sai ce hal ya juzu minhu al mukhalafa, shin ya halitta a samu mukhalafa, sabawa, fi ba'dil awamiri wan nawahi, a cikin shashin abubuwan da aka yi umarni ko aka yi hani, fa qa'ati ba'd sagairi, da kuma afkawa shashin ƙananan zunubai.
Wa huwa aula
wa adabu. Wannan shine aula, mafifici, wa adabu, kuma fi cikar ladabi.
Min qawlihi,
min qawlihi, daga fadar mace ce hal ya juzu an yi asiya aw yuzniba aw ya fa'ala kaza wa kaza. To wannan ba a san a faɗi irin wannan. Shin ya halitta a ce ya zabo, ya halitta a ce ya zunubi? A'a, sai dai ya juzu minhu mukhalafa fi ba'd al-awamiri wan nawahi wa muwaqa'ati ba'd as-sagairi, ya ce sai dai wannan.
Min anwa'il ma'asi,
daga dangogin sabawa.
Fa hadha min haqqi tawqiri
sallallahu alaihi wasallama, wannan yana daga cikin haƙƙin girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma yajibu lahu,
da kuma abin da ya wajaba wato lahu min ta'azizin wa izamin. Ta'aziz shine girmamawa, wa izamin, da kuma girmamawa da wani zai masa alaihi salam. Ma'ana shi kansa yana wa kansa wannan da wannan, saboda haka Allah ne yake so, dan haka yake. Annabi sai yana son kansa, ba irin so wannan mutum yake na kansa kawai don rayuwa ba, yana taya Allah ne don ya san Allah yana son sa, shi ma ke son kansa din saboda yin abin da Allah yake so. Sai kuma Allah yana girmama shi, da haka yake girmama kansa saboda shi ne min ta'azizihi, ya izamu kuma wani ya masa. Alayhi salam.
Qad ra'aytu ba'd al-ulama'i
Min haza kura, na ga shashen malamai lam yatahaffaz min haza, bai yi taka tsantsan akan wannan ba. Fa biha minhu, sai aka munana masa, aka ce kai baka kyauta ba.
Walam
astaswib, shi alƙalin ya ce lam astaswib ibaratahu, ban ɗauki ibararsa ta zama daidai ba. La udduha sawaban, shine lam astaswib, la udduha sawaban, ban ɗauke ta daidai ba cewa ba kuskure yake ce shi tunda lafazi ne kawai ba zai kiyaye wannan ba, kawai haka zai faɗa.
Wajadtu ba'al
Ja'irina, jaji kuma ita ma kamar Hausa ce, na samu wasu ja'irai. Aulahu.
Qawluhu ajlin
tarki tahaffuzi fil ibarati ma lam yaqulhu. Faɗa wato da ajali tarki tahaffuzihi fil ibarati, wajen barin taka tsantsan a cikin ibara ta malam ya kulhu, ba abinda bai faɗa ba.
Wa shanna alaihi bima ya'bahu.
Shanna alaihi bima ya abahu, ya munana masa da abin da yake ki.
Wa yukaffiru
qailahu, kuma mai faɗarsa sai kuma ya kafarta.
Wa idza kana misla hadha.
Amma nan ba qauluhu ba ne. Wajadtu ba'dal ja'irina qawwalahu. Qawwalahu, ya ƙirƙiri ƙarya, Ya tura wa annabi alaihi salamu abin da ya faɗa ɗin malam ya kulhu, abin da bai faɗa ba ne alaihi salam. In dai mutum zai dinga fito da kalmomi ƙwaro-ƙwaro zai dinga faɗa, to zai yi kwa annabi ƙarya alaihi salam wajen yin wannan. Lokacin da zai dinga faɗa ibarar ƙarshe larabcin zai kuɓuce masa, sai ya dangana annabi alaihi abin da bai yi ba. Shi sa wancan kalmar da alƙali yake faɗa sai a tabinta a hankali, saboda hudar wanda ake hudar da shi ba abin wasa ba ne. Ko mala'ika Jibrilu taka tsantsan yake da mu'amala da annabi alaihi ba mutum ba. Na lillahi amin mana amin.
Wa yukaffiru qailuhu.
Mai faɗarsa sai kafurta.
Wa idza kana mislu hadha bainan nasi.
Idan kwatankwacin wannan ya zama a tsakanin mutane musta'amalan, abin an aiwatarwa ne fi adabihim a cikin ladabbansu, mu'asharatihim da kuma kyakkyawan zamantakewarsu, wa bihim da kuma maganganun da suke da juna, sallallahu alaihi wasallama, amfani da shi a cikin haƙƙin manzon Allah mai tsira da mancin Allah a wajabu shine yafi zama wajibi, waltizamuhu akadu, kuma lazamce masa shine mafi ƙarfi. Shi ma yana gaya mana ne a cikin rayuwar mutane ana samun irin wannan yau da gobe. In za a yi magana da mutane manya ba a sakin baki, kalmomin da ake wa sa'anni ba a yi wa na gaba, ba a yi wa iyaye, ba a yi wa malamai, ba a yi wa yayi, ba a yi wa shugabanni. To kiyayewa ake. Yanzu kaga zaka ce sarki yana nan, duk mutum ya wawa ne kurin ai. Ka je fada ka ce sarki yana nan, ai sai dai ka ce ana nan ne. Duk irin wannan aiki ana nan, sai ai ana nan, shikenan. Amma kana cewa yana nan, ai an san wawan mutum ne kurin ya shigo. To a inda in maganganun za ka iro nan gurin sai ka san kalmomin da za ka faɗa. To tunda a mu'amalan mutane da shugabanninsu haka ake yi, to amma yin sa akan annabi shi fi cancanta.
Wajawdatul ibarati tuqabbihu shay'a.
Jawdatul ibara, wannan kalmar ce balaga ce. Ka san kalma takan zama mai ma'ana biyu, ta ɗau wannan ta ɗau wannan. Kaga jaudatu sai ka ce kyautatawa, amma shi a nan yana nufin iya magana da gogewa a ita. To shine idan ka zo yinta, abin da yake mai kyau kana iya canja shi zuwa mummuna ta hanyar lafazi ka ɓata shi. Abin da yake mummuna za ka iya je masa faɗa kalmomi da za ta gyara shi ta mai da shi mai kwalliya. Gwanintar magana ce. To yana gaya mana tunda magana tana zuwa da wannan, to dole in za ka yi magana kan annabi alaihi sai ka kiyaye irin wannan. Shine jauda. A ka'ida an ka tafi kawai sai ga jaudatul ibara kawai kyautatawa, amma biyu ne tana ɗaukan kyauta na ɗaukan munanawa. Shi ce tuqabbihu shay'a, tana munana abu, aw tuhassinuhu, ko kuma ta kyautata shi, tana karɓa wannan. Idan wanda ya iya magana kurin sai ya faɗe ta. Yanzu kaga amfun naƙati, wannan ƙabilun ana ce da su hancin taguwa, hakunya suke ji su je wata ƙabila ce kawai daga ina kake ne, ta ne sunan ƙabilan mai hancin taguwa, sai dinga sunkui da kai. Hassani ya kalle su kawai sai ce qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawwi bi anfin naqati zanaba. Yace mutane wata jama'a ce wanda su ne hanci, hanci kuma shine adam fuska. Tun da aka same shi da gora da tukunya mai kyau, ba wanda yake fotaranga ba, irin katon hanci ne fotaranga, ba irinsa ba, ba kuma ɗosano ba, ba kuma wanda yake nakushashe ba. To kaga ai shine ce su ne wannan hancin su ɗoɗar, wal aznabu gairuhum, wanda duk ba su kuma jela ce. Sai da suka yi muni an funnaƙati ya fito da su. Da ya samu wa'yancan su ko masu garba-garba ne, suna da girma ko ne in garma, suna ji da kansu ce suna tsawa, suna faɗa su ne ƙabila kaza, da an gansu akwai zati. Da ya kalle su Sai ce la ba'asa bil qaumi min gilzin wa min kibari jismul bigali wa ahlamul asafiri. Ba mai ba wani lai ba mamaki ba laifi ga jama'a garba garba ga girman jiki, amma girman jikin na alfadari, hankalin na beni, sai zubar da su.
Wata hariruha wata azibu.
Wata hariruha da kuma tsefe ta, wata zibuha ta tace ta.
Yu'azzimu al'amra.
Tana girmama al'amarin da yake ba komai ba, wulakantaccen abu da bai kai komai ba, aka gyare kalmar, aka tsefe ta, aka tace ta, aka ɗanɗasa ta, sai ta ɗaga ƙadarinsa.
Aw
Au tuhawwinuhu, ko kuma ta ƙasƙanta shi.
ولهذا قال صلى الله عليه وسلم:
Inna min al-bayani la sihra, inna min al-bayani la sihra, wa inna min ash-shi'ri la hikma. To shi ma an ce bakar da magana annabi alaihi ya ce inna min al-bayani la sihran, shi ma fuska biyu ce. Shi bayani akwai sihir. Baya ɓangaren na sihiri shine a juyar da kai ta hanyar tsafi, idan ga ganin abu, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, ne ganin abu bibi, ya dinga jin wata magana. Sihiri yana da wannan. To in ta wannan ne, to zanmu ne a nan. In kuma ɗaya kalmar ta sihiri shine a zo a kalli abu, a yi masa kwalliya, a gyare shi, a samu mutumin da yake matsoraci sai je tunkari runduna, ko wanda yake marowaci ƙanƙamura sai tace kuɗin aljihunsa gabaki ɗaya bayar. To wannan iya maganar da ta sa aka yi haka yabo ne ga wannan kalmar. Yanzu nan to abin da yasa ake yabanta a wannan, tana iya canca zuciyar jama'a. Yaban shine in aka zo aka samu tsakanin miji da mata sun bata, ƙwararren magana in yi shi ke sai kaga sun gyaru, sai komai da daidai. Tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sun bata, an daina magana, ana yi sai kowanne ya huce. Tsakanin mai mulki da talaka ana yin wannan sai ga komai ya da daidai. To shine yabo ne a nan.
Fa amma ma awradahu ala jihatin nafi anhu
Watan zihi, amma abin da ya zo da shi ala jihatin nafi anhu, a bisa fuska kore wani abu gare shi alaihi salamu, watan zihi da kuma tsarkake shi, fala haraja, babu laifi, fi tasrihil ibara, wajen sakin kalmar, wata sarihiha da kuma fito da ita balo-balo, fihi
ka qawlihi la
yajuzu alaihi alkazibu jumlatan. Wannan idan aka kore zaka iya faɗa la yajuzu alaihi alkazibu jumlatan, ba amma hal ya kazibu ba, a'a, ƙarya babu ita gare shi gaba ɗaya.
Wala
Itiyanil kaba'ir bi wajhin, ko zai kewa mummunan aiki, wato manyan kaba'ire, ko ta wace irin fuska, wannan la yajuzu alaihi.
Wala
Jawri fil hukumi ala halin, ko kuma zalunci a cikin hukunci ala halin, wato halin rida wa halin gadabi, duk ba za a samu zalunci a cikin abin da zai ba. To wannan da zaka iya faɗa tunda korewa kake yi, amma ka tambaya shin zai yiwu ko ba to ban da wannan.
Walakin
To ya ce duk da haka kuma ta ga magana ta zama ko sai an yi a hankali. Duk da ya gama sai ce walakin, sai dai, ma haza, tare da haka din, ya jibu zuhuri tauƙirihi, sai an ga alamun jin nauyinsa a cikin kalmarka da kuma fuskarka, wata azimihi da girmama shi, wata azimi da girmama shi, inda zikirihi mujarrada, wajen ambatan sunansa kadai.
Fa kaifa inda zikir misli
haza, ba kuma za ka yi wajen ambatan irin wannan, wato ba a ɗauko wata siffa mara kyau ko kamar ƙarya ko kaba'ira ko zunubi ba, kawai a faɗi sunan tsagwaransa. In an faɗa to sai an ga alamu a fuskarka.
Sai an ga alamar girmamawa da jin nauyi. To idan kuma in za ka zo za ka yi ka haɗa shi da irin wa'annan ka kore masa, to a ga alamun girmama sai ya fi haka muhimmanci, ka ba da kulawa sosai.
وقد كان السلف تظهر عليهم الحالات شديدة عند مجرد الذكر.
Zikirhi wace karkana salafu, muriga magabata na musulmi masu kirki, mutanen arziki, tazharu alaihim halatun shadidatun, halaye masu tsauri sukan bayyana gare su inda mujarrad zikirhi, yayin zangar ambaton suna Annabi alaihi salam, kama fil ismi sani, kamar yadda muka gabatar a kisi na biyu, cewa da an ambaci sunan sai ga mutum jikinsa yana karkarwa, ko ana ambacin sunan sai ga ya fita daga hayyaci ko bai san kowa ba, ko ambaci sunan sai ga hawaye yana zuba yana zuba yana zuba.
كما قدمناه في
To amma su ambatan sunan kadai haka ake samu.
وكان بعضهم يلتزم مثل ذلك
Sashen su kuma ya kasance yana lazamta kwatankwacin haka lawata ayin min alquran, yayin karanta ayoyin alqur'ani.
عند تلاوة حكى الله تعالى فيها جاه
Maqali idahu, ayoyin da Ubangiji ya hakaito labarin maganganun muƙiyansa,
ومن كفر بآياته
fara bi ayatihi, da kuma suka kafircewa ayoyinsa, waftara alaihi alkaziba, ya kuma kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah,
وافترى عليه الكذب فكان يخفض فيها صوته
biha sautahu, sai ka ji in ya zo yana karanta Qur'anin tar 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 tar, da ya zo gurin da ya ce wa qala ana rabbukumul a'la, sai a ji muryar ta canja,
إلزاما لربه
wato sai ya ƙasa da muryar izaman li rabbihi, domin ganin girman Ubangiji subhanahu wata'ala, wa ijlalan lahu, da kuma ganin girman Allah da jin nauyinsa, wa ishfaqan, da kuma jin tsoro.
إجلالا له فاقا من التشبيه
Shi mai karatun yana jin tsoro mina tashabbuhi biman kafara bihi, ya kwatanta wanda yayi wa Allah ga wato kafirce wa Allah. Yana karantawa sai ya tsorata, yana jin tsoro kada wannan karatun da yake yi zuciyarsa ɗan yi rawa, shi ma ya ɗan kwaikwayi wannan abun. Shi sa tsoro zai kama shi, zuciyar ta karye, muryar ta canja, saboda ganin girman Ubangiji subhanahu wataala da kuma jin tsoron kada ya zama ya kamance ciniya da wayannan kafiran. Subhanallah. Lallai abin da jahili zai kawai wa kai ne ko gobara ba ta yi ba dan banna. In jahilci duk sai samu ta yi wannan abu a ruwanmu. Allah ya kiyaye mu.
الباب الثاني في حكم سابه وشأنه ومتقسه ومؤذيه وعقوبته وذكر استتابته ووسائله.
Wanta kisihi wa muzi wa rasatihi. Wannan babi na biyu yana magana ne a cikin wanda da ya faɗi hukunce-hukunce ne, ya faɗi duk abubuwan da su ne zagin ko tauyewar. To kuma yannan karan zai faɗi mai uƙubar wanda za yi wannan ɗin, shine kuma sabihi, hukuncin wanda ya zagi ga Annabi alaihi wa shani'ihi, da wanda ya ɓata shi, wa muntaqisihi, da wanda ya tauye shi, wa muzihi, da wanda ya cutatar da shi. To sannan wa uqubatihi, da kuma uqubar da za a yi masa, wa zikri istitabatihi, da kuma ambatan shin za a bashi damar tuba, wa wirasatihi, da kuma hukuncin gadansa, an masa hukuncin ya gadansa yake.
وقد قدمنا ما هو ساب وعذا في حقه صلى الله عليه وسلم.
Ma huwa sabbun. Qala al-qadi Abu al-Fadli, alqali Abu al-Fadli shine Iyad ibn Musa as-Sabti, shine ya ce qad qaddamna ma huwa sabbun, mun gabatar da abin da shi sunansa zagi, wa azan, da kuma cutatarwa, fi haƙihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin haƙƙinsa mai tsira da amincin Allah.
في حقه وذكرنا أن إجماع
Wa zakarna ijma'al ulama, muka ambaci ijma'in malamai fa'ili zalika, a bisa kashe wanda ya aikata haka, wa ƙa'ilihi, da ko mai faɗar haka,
على قتل فاعل ذلك وقائله وتحيير الإمام
da kuma ba wa shugaba ko gwamna ko Ko sarki ko shugaban ƙasa ko khalifa ko al-imamul a'azam, aka ba shi zaɓi fi qatlihi aw salbihi, wajen kashe shi ko kuma tsire shi. Ma zakarnahu, abu sabon da muka ambata a gaba can. Annal hujjaja alai, mu kuma tabbatar da hujjoji akan wannan. Bayan haka ka sani anna mashhura mazhabi Malikin wa sahabihi, cha mashahuri a mazhabar imamuna Malik da almajiransa da faɗar magabata na musulunci da kuma jumhurin malaman musulunci, haddan la kufran, kashe shi haddi ba kafirci ba. Taubata minhu, in ya bayyana tuba daga wannan, to za a kashe shi haddan la kufran. La tuqbalu indahum taubatuhu, da haka ne ma a gurin su malaman ba za a karɓi tubansa ba. Istiqalatuhu, istiqalarsa ce ya wanke kansa daga wannan, ba za ta karɓe shi ba. Wala fai'atuhu, ko kuma dawowarsa kan hanya, ce ya dawo kan hanya.
Kama qaddamna qablu,
kamar yadda muka gabatar tun kafin yanzu.
Hukumuhu hukumu
Mun zindiki, hukuncinsa hukuncin zindiki ne.
Wa musayyirin
Musirril kufur, da wanda yake zarcewa akan kafirci ko ɓoye shi. Fi hazal qawli, a cikin wannan magana.
Wa sawa'un Ala hadha ba'da
Duk ɗaya ne. Qudrati alaihi wa shahadati ala qawlihi, ya ce duk ɗaya ne tubansa ya zama akan haka ba'adal qudrati alaihi, ba an yi wato an sami iko akan su, hukuma ta kama shi, wa shahadati ala qawlihi, kuma an samu shaidu sun ba da shaidar duk maganganun da yi.
Aw ja'a
Ta'iban min qibali nafsihi, ko kuma ya zo ne da kansa ya ce ya tuba.
Annahu haddun wajaba la
Wadda taubata ka sa'ir hudud, ko kama shi aka yi kuma aka ka dora shi aka kawo shaida, ko shi ya kawo kansa ya ce ya taubace, sai an masa wannan.
sa'ir
La tusqudu tawba, tuba ba zai sarayar da shi ba, ka sa'ir hudud, kamar sauran haddoji.
Qala Shaykh Abu al-Hasan al-Qabisi.
Shehu Abul Hasan al-Qabisi, Allah ya ji kansa, ya ce
idza qarra
za a qarra
aqarra
sabbi, idan ya ikirari ya tabbatar da zagi,
wa taba minhu,
kuma ya ce ya tuba da gare shi,
wa azhara tawbatu,
kuma ya bayyana tuba,
qutila bisabbi,
sai a kashe shi saboda zagin.
Li'annahu
Huwa hadduhu, domin shine haddinsa.
Qala Abu Muhammad ibn Abi Zaid
Al-Qayrawani fi mislihi, Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani shine sahibur risala, ya faɗa cikin kwatankwacin wannan.
Wa amma ma bainahu wa bainal lahi
Wato batu tanfa'uhu, amma abin da yake tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala, to tubansa zai masa amfani, amma a gurin shari'a kawai zartar masa da hukunci za a yi.
Wa qala Ibn Suhnun.
Dan Suhunu ne ya ce
man shatama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-mu'adh
hidina, wanda ya zagi Annabi alaihi masa batanci, min al-muwahhidina, daga cikin masu tauhidi, wato mai sallah kenan.
Summa taba an zalika.
Sannan kuma ya tuba ga haka.
Lam tuzil at-tawbatu.
Lam tazil tuzil taubatuhu anhu al-qatla, tubansa ba zai gusar masa da wannan kisan ba, sai an kashe shi.
Wa kazalika qad ikhtulifa fi zindiqi
Raja a ta'iban, haka nan aka yi saɓani a cikin hukuncin zindiki in ya zo ya ce ya tuba.
Fa hakal qadi Abul Hasan bin
Al-Qassari fi zalika qawlaini, alqadi Abul Hasan bin al-Qassari ya hakaito zantuka guda biyu.
Qala min shuyukina man qala,
Man qala, ya ce daga cikin shehunanmu akwai wanda ya ce
qala aqtuluhu
aqtuluhu bi iqrarihi, zan sa a kashe shi saboda ikirarin da yi.
Li'annahu kana yaduru
ala satari nafsihi, domin yana da ikon da zai ɓoye kansa.
Falamma tarafa
Khifna annahu kashe zuhura, amma da ya fito ya ikirari da kansa, mun ji tsoron cewa ba dan Allah ba, yana jin tsoron al'amarinsa zai fito ne a gano, ana gano hukunci za a yi, fa Badar lizalika, sai ya riga ta rangwada. Sai riga ta rangwada.
Sai ce gurin sa riga ta rangwada ne, haka ba za su yadda da shi ba.
Wa minkum man qala.
Minhum man qala, daga cikinsa akwai wanda ya ce taubatahu, zan karɓi tubansa.
aqbalu Li'anni astadillu ala
sihhataha bi maji'ihi, domin ni ina kafa hujja ne a bisa ingancin tuban nasa bi maji'ihi, saboda zuwan da yi.
Faka'annaha akanna
Faka annana waqafna ala baɗinihi, eh kai ka ce mun tsaya ne akan abin da yake ɓoye nasa.
Bi khilafi asartuhu bayyinatu.
man Asarar bayyinatu, da wanda bayyana ta fito da shi.
Qala al-qadi Abu al-Fadl.
Alƙali Abul Fadl shine Iyad ibn Musa as-Sauti.
Wa hadha
qawli Asbagu, wannan magana ta malam Asbagu ce.
Wa mas'alatu
Sabbin Nabi sallallahu alaihi aqawa, amma mas'alar zagin Annabi alaihi ita ce tafi ƙarfi.
La tusawwir
La yutasawwaru fi hal khilafu alal asl al mutaqaddimi, wato saɓani babu shi alal asl al mutaqaddimi a bisa asalin da ya gabata, dan malamai sun hada kan haka.
Li'annahu haqqun
muta'alliqun lin nabi domin haƙƙi ne da ya rataye ga Annabi alaihi salatu wassalam.
sallallahu alaihi wasallam, Wa li ummatihi bisababihi.
La tusqilu tawbatu, haƙƙi ne ga Annabi alaihi da kuma al'ummarsa saboda zagin da aka yi, saboda haka la tusqilu tawbatu, wato tuba ba zai sarayar da shi ba, kasa'ir huquqil adamiyyin, kamar sauran haƙoƙin ɗan adam.
Wazindiqi idza taba
Idza taba, amma zindiki in ya tuba qudrata alaihi, bayan tuba ya samu iko a kansa.
ba'da Inda Malik
Likin a wajen Imam Malik wallais ibn Sa'ad faqihu Misr wa Ishaq wa Ahmadu tuqbalu tawbatu, ba a karɓar tubansa.
la Wa inda Shafi'iyya
Tuqbalu inda Shafi'i, tuqbalu a wajen Shafi'i kuma ce za a karɓa.
Waqtulifa fi Abi Hanifa
Fihi an Abi Hanifa wa Abi Yusuf, an samu saɓani cikin sha'aninsa a wajen Abu Hanifa da Abi Yusuf, shine babban almajirinsa.
Wa ka Ibn Munzir an Ali Bin Abi
Bin Abi Talibin. Ibn al-Munzir ya hakaito daga Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, yustatabu, ana karɓar tuwansa, a bashi damar tuba.
Qala Muhammad bin Sahnun.
Muhammad dan Suhununi ya ce
Wa lam
ya zalil qatlu
qatlu an muslim bitawbati min sabbi sallallahu alaihi wasallam.
Lam yuzilil qatla anil muslim bit tawbati min sabbihi sallallahu alaihi wasallama, wato tuba na musulmi da daga zakin Annabi alaihi ba zai gusar masa da kisa ba.
Li'annahu lam
Ta ilmin dinin ila gairihi, domin ba fita daga wani addinin zuwa wani ba.
Inna ma fa'ala shay'an hadduhu
Inda nal qatlu, da ya aikata abin da mu a gurin mu kisa ne hukuncinsa.
La
Afwa fihi li ahadin, Babu afwa a cikinsa ga wani ko mutum ɗaya.
ahadin. Kazzindi.
Kamar zindiki.
Li'annahu lam
Ta ilmin zahirin ila zahirin, bai fita daga abin da yake na sarari ba zuwa na sarari. Ya fita daga musulunci ya ce ya shiga Kirista. Ka ga musulunci na fili ne, kiristanci na fili ne, ko yahudanci, ya ce ya fita daga wannan addini ya koma ci, to ba haka yi ba.
Wa qala al-qadi Abu Muhammad bin Nasr.
Alƙali Abu Muhammad bin Nasirin ya faɗa muhtajjan itibari taubatihi, yana mai kafa hujja da sarayar kula da karɓar tuwansa.
Wal farqu bainahu wa bain
Man sabballaha ta'ala ala mashhuril qawli, wato bambanci tsakaninsa da tsakanin wanda ya zagi Allah subhanahu ta'ala mashhuril qawli, a bisa magana wato mabayyaniya wacce ta fi shahara. Tabbatihi, wato a karɓi tubansa, wanda ya zagi Allah subhanahu ta'ala in ya tuba sai a karɓa.
Annan nabi sallallahu alaihi
Basharun, wace ne dalili? Annabi alaihi mutum ne.
Wal basharu
Shi ko mutum jinsun talhaquhu ma'arratu, jinsi ne da shi mutum jinsinsa talhaquhu ma'arra, abun kunya yana iya samun sa. Man akramahu Allahu bi nubuwatihi, Sai wanda Allah girma da annabta shine wani abin baya taba shi.
Wal bari ta'ala
Munazzahun fi ilmi ayibi qada'an, mahalicci kuwa maɗaukaki munazzahun tsarka ne, ya tsarkaka an jami'il ma'ayibi, daga dukkan wani aibi da wani tawaya, kada an yanke.
Walaysa min jinsin
Haƙul ma'arratu bi jinsi, Allah ba jinsi ba ne wanda wato abun kunya ko wani illa takan riske shi ba.
Walaysa sabbuhu sallallahu alaihi wasallam
kal irtidadi, domin zagin Annabi alaihi bai zama kamar radda ba, al maqbul fihi tauba, wanda ake karɓan tuba.
Li'anna itidada ma'ana yantafiru
Yan faridu bihil murtaddu, domin ita radda abu ne da yan faridu bihil murtaddu, mai yin raddan shi ya kaɗaita da shi kurin. La haqqa fihi li ghairihi min al adamin, ba haƙƙin wani ɗan adam a ciki, shi kaɗai ta shafa. Fa qubilat tawbatuhu, sai aka karɓi tubansa.
Wa man sabba an-nabi sallallahu
alaihi wasallama fihi haqqun li adamiyin, wanda ku zagi Annabi alaihi salam to haƙƙi na ɗan adam ya rataye a ciki.
Fakana kalmurtaddi
Taddi ya zama kamar mai ridda ne, yuqtalu hina irtidadihi, ake kashe shi yayin wato riddar tasa, ya kazufu ko kuma ya kazafi, shi ma sai an masa.
Inna tawbatahu la
Batahu tusqilu in
haddal qatl.
Domin tubansa ba zai saraya masa da haddil qatl wal qazfi ba, haddin kisa da kuma haddin kazafi ba zai cutar masa ba.
Wa aidan
Kuma dai
fa in tawbatu
fa inna tawbatal murtaddi, domin tuban mai ridda za qubilat, in aka karɓa, zunubahu, ba ta sare da zunubansa, min zinan na zina, wa sariqatin da sata, wa gairiha.
idza qubilat la tusqitu min zina Walam lam yuqtal sabun nabi sallallahu alaihi wasallam li kufrihi.
Wanda ya zagi Annabi alaihi ba kashe shi saboda kafircinsa ba.
Lakin lima'anar yarji'u ila ta'zim
Zimi hurmatihi wa zawalil ma'arrati bihi, sai dai lakin ma'ana yarji'u, ma'anar tana komawa ne ila ta'zimi hurmatihi, zuwa girmama alfarma Annabi alaihi salam, wa zawalil ma'arrati bihi, da kawar masa da lahani da kuma aibi.
Wa zalika la
Tusqiduhu tawbatu, wannan ku tuba baya sarayar da shi. A ci gaba kuwa. Ko mu je mai tasar wake shi kenan mu je. Alal qadi Abul Fadl ko?
Alqadi Abul Fadl.
Alqadi Abul Fadl ya ibn Musa
yuridu
rahimahullah, yana nufin wallahu alamu, Allah shine masani.
Li'anna sabbahu
Domin zagin sa alaihi salam ya kun bi kalimatin taqtadil kufra, ba da kalma ce da take hukunta kafirci ba.
Walakin bi
Ma'anar izra, sai dai tana ɗauke da ma'anar wulakanci, wal istighfafu, da ƙarancin da rashin ganin girma.
Aw li'anna
Bi taubatihi, ko kuma da hanyar tubansa, wa izhari inabatihi, da kuma bayyana komawarsa ga Allah.
Irtafa anhu ismul kufr
Zahiran, ya ɗauke masa sunan kafirci a fili.
Wallahu
A alamu bi sariratihi, Allah shine san abin da yake ɓoye a zuciyarsa.
Wa baqi
Ko baki hukumar sabbi alai, wannan kuma sai an yi hukuncin zagi, kuma sai an zartar.
Wa qala
Abu Imran al-Qabisi ya ce
man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam
wanda ya zagi Annabi tsira da amincin Allah, tadda anil islami qutila, kuma ya yarda ba musulunci, duk da haka za a kashe shi.
thumma qutila Wa lam
Yustatab, ba za a bashi damar tuba ba.
Anna sabba min
Hukil adamiyin, domin zagi yana da cin haƙƙin ɗan adam.
Allati la tusqit
Anil murtaddi, wanda ba ta saraya daga wanda ya ridda.
Wa kalamu shuyukina haula'i
Mazancen malamanmu waɗannan qawli bi qatlihi, an gina shi ne a bisa faɗa da kashe shi, kawai kashe shi za a yi haddan la kufran, haddi ne amma ba kafirci ba.
mabniyun ala Wa huwa yahtaju
Ila tafsilin, sai ce wannan yana buƙatar dalla dalla, a dunkule ya faɗi kalmar.
Haddan la kufra. Sai mu je. Fa amma ala riwayatul Walid ibn Muslim an Malik.
Riwayatul Walid bin Muslim an Malik.
Amma abu sarwar Walid dan Muslim wadda aka karbo daga Maliku, Imam Malik rahimahullah, da wanda ya haɗu dace da shi akan haka, wanda muka ambata, ahadul ilmi ko ma'abota ilmi suka faɗa, sarrahu annahu riddatun. Sun yi bayani ɓalo-ɓale cewa na ridda ce. Suka ce minha, ana bashi saurara masa ya tuba a kanta. Nukila, in ya tuba to sai a kuma tsaurara masa, jikinsa ya gaya masa. In ya ƙi kuma kutila, sai a kashe shi. Fa hukima lahu bi hukumil murtad mutlaqan fi hadha alwajhi, ai masa hukunci da hukunci mai ridda kai tsaye a wannan fuskar.
Wal wajhul awwal ashharu
ashharu wa azharu lima qaddamnahu. Fuskar farko ita ce mafi shahara, mafi fitowa fili, domin abin da muka gabatar tun gaban wannan.
Wa nahnu
nafsul kalama fihi, kuma za mu shimfiɗa magana mu yi ta a fili.
Fa naqulu,
muna cewa
riddatun fa huwa yujibu al-qatla haddan, wa inna ma naqulu zalika ma faslaini.
Wanda bai gan shi ridda ba, fa wajibul qatl fi haddan, wato kisa ya zama wajibi a kansa dan haddi. Fa inna ma naqulu zalika ma fasalaini, zan faɗa ka tare da fasali guda biyu zai zo da su.
To imma ma ma inkarihi shuhida alaihi,
inkarihi ma shuhida bihi alaihi, ko yayi musun shaida da aka tsayar a kansu, suka ba da shaida ce shi ba haka ba ne, bai yadda da shaidar ba.
Au izharihi
iqla'a, ko kuma ya bayyana tuƙe kansa, shi ba shi da ya barranta ya kuɓuta, wato bata anhu, da tuba gare shi, tulhu haddan, to sai mu kashe shi kisan haddi.
Lisibatil
kalimatul kufri alaihi, domin tabbatar kalmar kafirci a kansa, haƙƙin nabi alaihi salatu wassalam, cikin haƙƙin manzon Allah mai tsira da amincin Allah, ma azzama Allahu min haqqihi, da kuma kudakantar da abin da Allah ya girmama na haƙƙin annabi alaihi salam.
wa tahqirihi Wa ajraina hukumahu
fi mirasi, kuma za mu zartar da hukuncinsa a cikin gadansa wanda zai nan gaba.
Wa ghairi zalika hukumu sindiki.
Da wani haka shine hukuncin zindiki.
Idza zahara alaihi wa ankara
auta ba, in ya bayyana gare shi ko kuma ya musu ko kuma ya tuba.
In kila, fa kaifa tusbitu
in aka ce alaihi al-kufra, ya za ku sai tabbatar masa da kafirci,
wa yashhadu alaihi al-kalimatul kufr,
yushhadu alaihi bi kalimatul kufri, kuma a kafa masa shaida da kalmar kafirci.
Wala tahkumuna alaihi bi hukmihi
min al-istitabati, ko ba za ku yi masa hukunci hukuncin saurarawa ya tuba ba, wata wabi a da makamancin wannan.
Qulna nahnu,
Sai ya ce na hannu mu malikiya,
wa in azbatna lahu
hukumar kafiri, in muka tabbatar masa da hukuncin kafiri, fala na kadau alaihi bi zalika, ba za mu yanke masa wannan ba.
fil qatli, La
Li iqrarihi bit tauhidi wan nubuwati, da ya ikirari da tauhidi, Allah ɗaya ne, ya ikirari da cewa annabi alaihi salam annabin Allah ne.
Wa inkarihi
ma shuhida bihi alaihi, kuma yayi musun shaidar da shaida ta tsayar a kansa.
To aw za'amihi zalika kana
anna zalika minhu minhu wahalan kuma asiyatan, ko kuma ya raya cewa anna zalika kana minhu, cewa wannan daga gurin sa wahalan, wahala ya hilu wahalan, yana cikin misal wawiyun, kamar wa'ada ya ido wa zana ya zinu, shine zahila, shine wahala, wato shagala ibe an karaba ya faɗa, shine wahala. Wahala ya hilu, walada ya lidu, wa zana ya zinu, fili ne misalun wawiyun.
Wa ma'asiyatan,
Wacce kuma kuskure.
Wa annahu
Mukulewun an zalika, cewa shi ya rabu da wannan, dimun alaihi, kuma yana da dana sani akai.
nadimun Wala yamtani isbatul ba'd
Kamil kufuri, Ba'd al-ashkhasi, wato hukun wato yamtani isbatu ba'd akamil kufri, wato tabbatar da sashen hukunci ko hukunce hukunce na kafirci ala ba'd al-ashkhasi, a bisa sashen waɗansu jama'a, la yamtani baya zama haramu ko ya kewa.
Wa in lam tasbut lahu
khasa'isuhu, ko da khasa'is ɗin kafircin sun tabbata bata tabbata a kansa ba. Katale tarike salati, kamar kashe wanda ya ƙi yin sallah.
Wa amma man
Idan mutum ya ƙi sallah yaya? A'a, katale tarike salati, tarikul salati ana kashe shi, amma wato wanda ya ƙi ta hawuna dan wulaƙanta ta koma kasalance kawai shi ya gaji kullum yin sallah ba zai bato, sai a kashe shi. Amma in ya ce sallah kuma ba wajibi ba ce, kawai ya inkarinta, to kuma wannan hukunci daban. Amma man alima annahu sabbahu, wanda ya san cewa hakika ya zagi annabi alaihi salamu wata idan istihlalahu, kuma ya kudire a ransa akan yin wannan abin daidai ne, fi kufrihi bizalika, babu kokonto a cikin kafirtarsa da wannan.
Wa kazalika in kana sabbuhu fi nafsihi kafara.
Hakanan in zagin ya zama akan nafsin ne, ana annabi alaihi salam ya zage shi kai tsaye, kafara, ya kafirta, kata kazibihi, kamar ƙaryata shi alaihi salam, aw takfirihi, ko dangantawa annabi alaihi salam kafirci da makamancinsa. La iskala fi, wannan babu wani rikici a ciki, kawai abu ɗaya ne. Wa in taba minhu, za a kashe shi ko da ya tuba. La naqbalu tawbatahu, don ba za mu karɓa ma karɓar tubansa. Taubati haddan, za mu kashe shi bayan ya tuba amma kisan haddi, domin faɗarsa addini kufurihi, da kuma gabacin kafircinsa. Ilallahi, amma al'amarinsa ko bayan haka an mai da shi ga Allah al-muttali'u, shine mai tsinkaya, ala sihhati iqla'ihi, a bisa ingancin rabuwarsa da abun. Al'alimu bi sirrihi, shine san abin da yake ɓoye nasa. Shari'a da zahiri take aiki kawai za ta zartar da wannan, amma na baɗi ne wannan an barwa Allah.
Man lam yuzhir tawbatan.
Kazalika man lam yuzhir taubata, haka nan wanda bai bayyana tuba ba, bima shahida bihi alai, kuma ya ikirari ya tabbatar da abin da aka yi shaida a kansa, wasan mama alaihi, kuma ya dage shi akan haka yake, za kafirun, wannan kafiri ne, bi qaulihi, da faɗarsa, kalmar da ya faɗa, wa bistihlalihi, da kuma halatta wadda yi hataka hurmatillahi, wato na keta alfarma Allah, wa hurmati nabihi sallallahu alaihi wasallam, da alfarma annabinsa mai tsira da wancan Allah, kafiran bila khilafin, za a kashe shi kafiri ba tare da saɓani na malamai ba. Tafsilat, a bisa wa'annan tafsili dalla dalla. Wal ulama, ka karɓi maɗancan malamai.
Wa nazil muqtal ibaratihim
fil ihtijaji alaiha, nazil mukhtalafa ibaratin fil ihtijaji alaiha, ka saukar da sabanin ibarorinsu wajen kafa hujja a kanta. Wa ajri ikhtilafihim fil muwarasati wa ghayriha, ka gudanar da sabaninsu a wajen gado da waninsa, wala tartibiha, a bisa jere-jeren da suka yi. Tihu laka maqasiduhum insha Allahu ta'ala, manufarsu za ta bayyana gare ka in Allah ya so. Alƙali ya bai zai shiga fiqhu ba kuma yasa kawai tattare ce ka je ka bi maganganun da fuqaha suka faɗa a irin wannan, ka bi su filla filla, daki daki, gida na ɗaya, gida na biyu, gida na uku, to za ka ga abin da suke nufi da wannan insha Allah. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.